Da farko, da wa muke tare?
Sunana Yakubu Jibril Tumbau.
Shugaban wace?
Shugaban rukunin makarantun koyar da tarbiyyar aure, ilimin sana'o'i da kiwon lafiya ta Khalil Marriage Counseling and Skills Acquisition Center.
Me kuka gudanarwa a wannan rana?
To, yau muna bikin yaye ɗalibai guda 300 waɗanda suka samu horo na musamman akan zamantakewar auratayya, sannan kuma kowace ɗaliba ta sami koyon ilimin sana'o'i daidai na hannu har guda biyar, kana kuma ta samu ƙwarewa a matakin farko na kiwon lafiya, wato ɗan takaitaccen ilimi na yadda za ta kula da lafiyarta ta kuma yi maganin 'yan ƙananan cututtuka waɗanda suke damunta kafin ta kai zangon da za ta ga likita. A cikin abubuwan da suka koya, kowace ɗaliba ana karantar da ita ta san ayoyin Alkur'ani waɗanda suke da alaƙa da zamantakewar auratayya, kamar ayoyin saki, kamar ayoyin idda, kamar ayoyin tsarki, kamar ayoyin takaba, kamar ayoyi da suke magana kan irin nau'in matayen da Allah Subhanahu Wataala ya halatta wa mutum ya aura da waɗanda aka haramta masa saboda dalili na shari'a ko kuma na nasaba. Na biyu, akwai abin da ya shafi hadisai na Ma'aiki alaihi salatu wassalam wanda suke haska yadda ya kamata gidan aure ya kasance. Na uku, akwai hukunce-hukunce na tsarki da azumi da salloli. Sannan na biyar, akwai abin da ya shafi ilimi akan al'adar Hausa Fulani a cikin harkar auratayya. Sannan sai na shida, akwai sana'o'i wanda muka faɗa guda 25 da kuma wannan ilimi na kiwon lafiya. Wannan shine karo na farko da aka fara yaye ɗalibai, saboda an buɗe makarantar ranar 10 ga watan 2 na shekarar nan da muke ciki. To, an fara karatu, kafin su kammala sai Allah ya jarabe mu da matsala ta COVID-19, aka tafi ba a dawo ba har sai daidai wannan lokaci. Akwai matsaloli da suke ta faruwa a yau da kullum: matsala na rikirkicewar harkar tsaro, matsala na rikirkicewar rashin samun riƙon amana, matsala na samun taɓarɓararrun yara, matsala na harkokin sace-sace iri daban-daban, wanda dukkaninsu in ka cure su, samun matsalar da ake a gidajen auratayya shine yake haifar da wannan matsaloli. Don haka muka ga idan aka bayar da wani hoɓɓasa wanda aka yi maganin abin tun daga tushe, aka samu kyakkyawan zamantakewar auratayya tsakanin miji da mata, to za a samu kyakkyawar zuriya. In aka samu kyakkyawar zuriya kuma, za ta yi maganin irin waɗancan gurɓatattu ko miyagun laifuka da ake fama da su nan da can.
To, wani jan hankali ko kuma kira za a yi ga su ɗaliban da aka yi a daidai wani lokaci wajen ganin sun amfani da abin da suka koya wannan makaranta ta?
An yi dogon jan hankali, musamman muna ta nuna musu cewa ba wani abu ba ne ilimi illa abin da ka sani ka yi amfani da shi, ko da kalma ɗaya ne. Kuma da yawan su muna yin abin da ake ce masa a duba bayan ka yi, sannan ka yi bincike ka gano ana aiwatar da shi. Muna da alaka da yawa da mazajen su wanda muke bincikar su mu ji yaya halin zamantakewar auratayya su yake, wanda wannan yake nuna lalle suna gamsuwa, suna jin daɗi. Sannan kuma daga yadda kake ganin wannan biki, kowace mace ta zo da magidancinta, ko wadda take budurwa ce ta zo da mahaifinta ko wanta ko mai kula da al'amarinta, wannan ya nuna lalle an samu gagarumar nasara tun da suka ansa gayyata, sun ga tasirin abin da suka koya. An samu nasara mai yawa. Nasara ta farko shine makarantar da ka fara ta daga ɗaliba ɗaya a makaranta ɗaya, yau aka wayi gari kana da ɗalibai guda wajen 300 da wani abu. Sannan daga makarantar nan guda ɗaya, yanzu mun buɗe wata a Hausawa, masallacin Murtala, a can muna da ɗalibai da suka kai 200. Sannan yanzu ana shirye-shirye za a buɗe wata a Rijiyar Zaki ba daɗewa in Allah da cikin watan da zai kama. Wannan yana nuna cewa lallai an samu gagarumar nasara a wannan aiki da aka sa a gaba. To, ƙalubale dai bai fice duk abin da ka ɗauko shi yake kamar sabo ko kuma ba a samu wani da ya fara ba, ba wai dan kafi kowa basira ko hikima ko sani ba, amma dai kowa Allah yana ɗora shi akan wani bigire wanda zai iya bawa al'ummarsa gudunmawa, kuma za a iya samun bambance-bambance tsakanin na wancan da na wancan. To, kalubalen shine mutane su karɓi wannan tsari. Na biyu kuma, duk abin da ya shafi harkar mu'amala ko kuma karantarwa ta mata tana buƙatar tsare-tsare iri na daban. Ba mu'amala ko karantarwa kake ga 'yan firamare ko 'yan sakandare ko masu ƙananan shekaru ba, mataye ne waɗanda suke ajujuwa daban-daban. Akwai masu arziki, akwai masu zuzzurfan ilimi, akwai masu takaitacciyar ƙwaƙwalwa wadda ba su da zuzzurfan ilimin. Duka ka haɗa su, kana son su fahimci abu guda ɗaya. Don haka dole za ka samu ƙalubale iri-iri, sai dai in an ci gaba da jajircewa bisa kyakkyawan niyya, za a samu nasarar abin da aka sa a gaba. Mun ɗauki matakai. Na farko dai na maganar cewa mu ma gane ajujuwan da su matan nan suke na ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Na biyu, mu san matsalar ma da mace take fama da ita wadda ma yasa take son ta zo ta yi wannan karatu. Na uku, sannan ya zama muna da ƙarin alaka kuma mawa fiye da ta farko da mazajen su, ta yadda daga wajen su za mu rinka jin matsalolin da matan suke fuskanta fiye da mu da suka zo a matsayin su na ɗalibai, wanda wannan zai ba mu damar da za mu yi maganin matsalolin fiye da na baya.